Akwai makoma guda ga waɗanda suka ƙalubalanci shugaba Putin a Rasha. Dukansu sun yi mutuwar da take da alamar tambaya. Alexei Navalny na ɗaya daga cikin masu ƙalubalantar Putin, wanda miliyoyin mutane a intanet suka kalli bidiyon binciken da yake yi. Hakan ya sa ya zama barazana. Mutuwar bazata da ya yi a gidan yari a Siberia ya zama babban labari a faɗin duniya. Sannan ba da daɗewa ba, Yevgeny Prigozhin, wanda a baya masoyi ne amma ya koma mai hamayya da gwamnatin Putin a shekara ta 2023, ya mutu a wani hatsarin jirgi a wani yanayi mai ban mamaki bayan watanni. Boris Nemtsov ɗan adawa ne na jam'iyyar hamayya. An harbe shi su huɗu a baya. 'Yar jarida Anna Politkovskaya ta ƙalubalanci 'yan sandan ƙasar Rasha. An harbe ta a shekara ta 2006. Sana tsohon ɗan leƙen asirin KGB Alexander Litvinenko, wanda yake ƙalubalantar Putin, ya mutu a birnin London bayan ya sha kofin shayin da ma'aikatan Rasha suka sanya wa guba. To sai dai ba wai kawai 'yan adawar siyasa ba ne ake zargin ana kashe su ba. Ɗan kasuwa Pavel Antov, wanda ya karyata cewa shi ne mafarin wani saƙon WhatsApp da ya janyo yaƙin Ukraine, amma a lokaci kaɗan bayan nan ya mutu ta hanyar faɗowa daga taga a ɗakinsa na hotel a India. Hamshakin mai kuɗi Ravil Maganov, wanda yake ƙalubalantar yin yaƙi a Ukraine, ya faɗo daga taga, amma wannan karan a birnin Moscow. Amma dai fadar Kremlin ta musanta duk wani zargi da hannu a waɗannan kashe-kashen.